Karfe 5 agogon Najeriya da Nijar, 4 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Masu sauraro, barka da wannan lokaci, ga kanun labaran duniyar. A Najeriya, hukumar kare haƙƙin bil'adama ta kammala bincike kan zargin rundunar sojin ƙasar da tilasta mata zubar da ciki da 'yan Boko Haram suka yi musu. Ƙasar Libya ta ba da umarnin rufe iyakarta da ƙasar Tunisia. A yau Laraba ne sakataren harkokin wajen Amurka zai fara wata ziyara a yankin Gabas ta Tsakiya domin kulla yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya ta sanar da kammala binciken da take yi kan zargin rundunar sojin ƙasar da tilastawa matan da 'yan Boko Haram suka yi wa ciki zubarwa, zargin da rundunar ta musanta. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani.
A watan Fabrairun 2023 ne gwamnatin Najeriya ta umarci hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasar da ta kafa kwamitin bincike da zai saurari zarge-zargen take haƙƙin bil'adama da ake zargin dakarun sojin Najeriya masu yaƙi da 'yan ta'addan Boko Haram a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Kuma tun a lokacin kwamitin ya fara sauraron zarge-zargen a Abuja da jihar Borno kamar yadda aka umarta. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta ce sai a jiya Talata ne wannan kwamiti ya kammala bincike, to sai dai bata bayyana lokacin da za ta fitar da sakamakon binciken ba. A watan Disamban 2022 ne kamfanin dillancin labarun Reuters ya fitar da rahoton gwamman shaidun gani da ido tare da takardun da ke alakanta sojojin da tilastawa mata kusan 10,000 zubar da ciki, waɗanda akasarinsu 'yan Boko Haram ne suka yi garkuwa tare da yi musu fyaɗe. Zargin da tun a lokacin da aka fitar rundunar sojin ƙasar ta ce ba za ta gudanar da bincike ba saboda bai da tushe balle makama.
Rundunar sojin saman Najeriya ta yi nasarar lalata ma'ajiyar makaman 'yan ta'addan da suka addabi yankunan jihar Neja. Mai magana da yawun rundunar sojin saman Najeriya Edward Gobwed ne ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar jiya Talata. A cewarsa, bayan gudanar da binciken kwakwab, dakarunsu na Operation Will Fund da ke gudanar da aikin wanzar da zaman lafiya a yankin sun samu nasarar ganowa tare da tarwatsa ma'ajiyar makaman da ke Falele kusa da Shiroro. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayyana sunayen wasu mutane tare da cibiyoyi 15 jimilla, waɗanda ta ce suna taimakawa ayyukan ta'addanci a ƙasar. Bayanin hakan na kunshe ne cikin wata takarda da hukumar Najeriya da ke tattara bayanan sirri kan shige da ficen kuɗaɗe ta fitar, inda ta ce waɗanda take tuhumar sun haɗa da mutane tara, cikinsu har da Tukur Mamu wanda dama tuni yana tsare, sai kuma wasu cibiyoyin hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙetare na bayan fage guda shida. Kan hakan mun tuntuɓi Muhammad Sani Makiga, masanin tsaro a Najeriya, kan hanyoyin da gwamnatin ya kamata ta bi don magance sake afkuwar irin wannan matsala.
Duk wanda an ka kama da haramtacciyar kasuwanci ko da rashin gaskiya a kasuwancin shi, to doka na nan dama dama a hukunta shi, kuma matakin gwamnati ta riga ta fara ɗauka, sai dai mu ce ta aiwatar, saboda babu wani aiki wanda ya wuce aikin EFCC kenan. Wa'annan ɓangaren ma'aikata da aka hitar da masu ainihin hukunta masu laifin kuɗaɗe a ƙasa, masu aikata wannan laifin, to masu ra'ayin aikata irin wannan laifin su kuma ba za su aikata wannan laifin ba. Ladabtarwa mai tsananin gaske wanda yake duk wanda yake da ra'ayin aikata wannan laifin ya san hukunci kenan, hukuncin kisa ne ko hukuncin ɗauri rai da rai ne. A sa ido akan ire-iren waɗannan masu mandahana da kuɗaɗe da waɗannan ire-iren mutane, ma'ana kowa kenan zai zan abin karanta ga al'umma, ba wai kawai za a bar mutane kare sake ba ne kawai. Muna da jami'an 'yan sanda, muna da jami'an EFCC, muna da ICPC da sauransu. To me aikin su? Su sa ido ire-iren waɗannan mutane. To waɗannan kwakwaran matakai in za a samu a ɗauke su, gwamnati za ta riƙe su zakyau, to insha Allah zai daƙile irin waɗannan laifuka gaba.
Wata babbar kotu a Najeriya ta yi fatali da buƙatar ba da belin jagoran 'yan awaren Biafra Nnamdi Kanu tare da ba da umarnin tuhumarsa game da wasu zarge-zargen ayyukan ta'addanci bakwai. Kanu, wanda ɗan Birtaniya ne kuma haifaffen Najeriya, ya gudu daga ƙasar bayan ƙin ba da belinsa a shekarar 2017. Najeriya ta tuhume shi da laifukan ta'addanci bayan kame shi da aka yi a ƙasar Kenya shekarar 2021. A watan Disambar bara ne Kotun Kolin Najeriya ta dawo da tuhume-tuhumen da ake masa, wadda a baya wata ƙaramar kotu ta yi watsi da batun.
Bisa ga dukkan alamu, ana ci gaba da tattaunawa a tsirce tsakanin Amurka da mahukuntan Jamhuriyar Nijar dangane da makomar dakarunta sama da 1,100 da ke jibge a ƙasar. To sai dai masana na cewa matuƙar wannan yarjejeniya ta ruguje to tabbas duk To sai dai masana na cewa matuƙar wannan yarjejeniya ta ruguje to tabbas dukkanin ƙasashen ne za su yi asara, kamar dai yadda wani masani ya bayyana. Wani jirgin sojin saman Ghana mai saukar ungulu ya yi saukar gaggawa a yankin Bonsokrom da ke yammacin ƙasar. A cewar shaidun gani da ido, jirgin mai saukar ungulu, wanda a halin yanzu jami'an sojin sama suka hana jama'a zuwa inda yake, ɗauke yake da mutane 14. Hadarin dai ya faru ne lokacin da jirgin mai saukar ungulu ya gangara cikin wani daji da ke kusa da Bosokrom, lamarin da ya tayar da hankulan mazauna yankin. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. Ƙasar Libya ta ba da umarnin rufe babbar iyakarta da ƙasar Tunisia sakamakon arangamar da aka yi tsakanin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da jami'an tsaro a ɓangaren Libya. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin gidan Libyan ta fitar, ta ce ta bayar da umarnin rufe kan iyakar ƙasar ce bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari kan wani sansanin jami'an tsaro da ke kan iyakar da nufin haifar da hargitsi. Sanarwar ta ce ƙungiyoyin 'yan bindigar na amfani da kan iyakar wajen ayyukan fasakori wanda suke kallo a matsayin wani hakki nasu. Hukumomi sun ce sun rufe mashigar kan iyaka da nufin maido da doka da oda, tare da tabbatar da cewa ƙaramin sansanin jami'an tsaron ya koma aiki ƙarƙashin kulawar gwamnati. Ƙaramin sansanin na kan iyakar da ke yankin hamadar Ras Jedir, yana da tazarar kilomita 170 daga Tripoli, babban birnin ƙasar ta Libya, kuma ita ce babbar hanyar da ke sada ƙasashen biyu da ke arewacin Afirka.
A gaida Ahmad Abba. Hukumomi a Sudan ta Kudu sun tabbatar da mutuwar mutum 15, ciki har da kwamishinan yankin Boma, bayan da wasu matasa da ba a san suwaye ba suka buɗe musu wuta. Lamarin ya faru ne da yammacin jiya Talata lokacin da kwamishinan yankin ke dawowa daga wata ziyara da ya kai ƙauye. Daga cikin waɗanda suka rasu har da mataimakin kwamandan sojojin yankin na Boma da kuma wasu jami'an gwamnati da suka raka kwamishinan yayin ziyarar. Al'ummar Senegal miliyan 7 ne za su kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar a ranar Lahadi mai zuwa, bayan shafe makonni ana rikicin siyasa sakamakon ɗage zaɓen da shugaban ƙasar Macky Sall ya yi. 'Yan takara 19 ne da suka haɗar da maza 18 da mace guda ke neman shugabancin ƙasar, kuma suna da wa'adin yau zuwa ranar Juma'a domin kammala yaƙin neman zaɓen su na tsawon makonni 2. Duk wanda ya yi nasarar lashe zaɓen shine zai ci gaba da jan ragamar al'ummar ƙasar har tsawon shekaru 5 masu zuwa.